Ya ce faminas sunnati, yana daga cikin sunna. Kenan kaga sunnoni suna da yawa. To ɗaya daga cikin sunna shine luzumul jama'a, lizimtan jama'atul muslimina, mutum ya lizimci jama'ar musulmi. Sai ya ce faman raghiba ghairal jama'a, duk wanda ya rabu da jama'a ya tafi wani wuri na daban, wa faraqaha, ya rabu da jama'a, faqad khala'a ribqatal Islami min unqihi, tabbas ya soɓale igiyar musulunci a wuyansa, wa kana dallan mudillan, kuma ya zamo ɓatacce mai ɓatarwa. Mun tattauna matsaloli da dama akan wannan, har muka zo magana kan abin da ya shafi muzahara. Muka ce malamai sun kaskashi biyu dangane da hukuncin muzahara, wato zanga-zanga da ake fitowa. A nan in an ce muzahara ana nufin muzahara silmiya, wato muzahara na zaman lafiya wanda bai shafi tashin hankali da ƙone-ƙone da bige-bige da sauransu ba, domin wannan ba ma saɓani a tsakanin malamai cewa haramun. Inda ake da saɓani kaɗai shine abin da ake kira muzahara na zaman lafiya. Sai muka ce za mu yi bayanin hujjojin ɓangarori guda biyu na malamai, ɓangaren da suke cewa ya halatta da ɓangaren da suke cewa bai halatta ba. A darasin baya mun karanta ayoyi waɗanda a ƙoƙarinmu na bayyana hujjojin waɗanda suke cewa ya halatta, domin suna da hujjoji daga littafin Allah, suna da hujjojinsu daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna da hujjoji daga alƙawa'idul fiqhiyya wal qawa'id al-usuliyya, ƙa'idodi na fiqhu da kuma ƙa'idodi na usulul fiqh. Domin karanta ayoyi, sannan mun shiga hadisai, mun taɓa wasu daga cikin hadisai. A wannan darasi za mu yi ƙoƙarin ganin cewa cikin ikon Allah mun ƙarasa wayannan bayanai domin mu ɗora cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu. A wayannan ɓangare da suke ganin halaccin yin muzahara, bayan abin da ya riga ya gabata na hujjojinsu da mun ka ambata, mun tsaya ne daidai sa'ad da suke bayani akan hujjarsu ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisani, wa in lam yastati fa biqalbi, fa dhalika adhaful iman. Ma'ana wanda ya ga wani abin ƙi, to ya kawar da wannan abin ƙi ɗin da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya kawarwa da hannunsa ba, fa bilisani, to ya kawar da halcensa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya kawarwa da halcensa ba, fa bi qalbihi, ya kawar da zuciyarsa. Wa zalika adhaful iman, kuma wannan shine mafi raunin imani. To suka ce abin da wannan hadisi ya nuna shine tunda akwai umarnin a kawar da abin ƙi da hannu ko da halce ko a ƙi a zuciya, sai suka ce to ai fita, Allah ya saka da alheri, ba su ga ku, ai fita muzahara ana fita ne domin wani abin ƙi wanda hukuma ko dai ta zattar ko take da nufin zattarwa ko kuma ta ƙi ta zattar. To tunda wannan abin ƙi ne, to sai suka ce annabi ya halatta a kawar da abin ƙi da hannu, kuma ba su da dama, amma ya halatta a kawar da halce, suna da dama, sai su fita sai su faɗa, su ɗaga Menene poster, suna faɗa, suna nuna ƙinsu da wannan abu. Sai suka ce suna da hujja a wannan gabar, kenan sun kawar da abin ƙi da hannunsu. Suka ce idan muka yi haka, to ƙila hukuma ko da ba ta so ta canja matsaya, saboda ta ga dandakon taron jama'a sun nuna cewa ba su yadda da matakin da ta ɗauka. Bayan wannan sun sake kafa hujja, suna mai cewa sayyidu shuhada Hamza ibn Abdul Muttalib wa rajulun kama ila imamin ja'irin fa amarahu wa nahahu fa qatalahu. Sun kafa hujja da wani abin da ya faru, kamar yadda Imamul Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak ɗinsa, hadisin Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, da rakamin hadisi da 4884. Ya ce sayyidu shuhada, shugaba na masu shahada gaba ɗaya, shine Hamza ɗan Abdulmuttalib, ya taɓa tsayawa shi da wani mutum a gaban imamun ja'irun, shugaba ja'iri, shugaba azzalimi da yake zalunci. Ya tsaya ya gaskata masa gaskiya, ya umurce shi, ya hana shi. Sai suka ce to wannan ma ashe ya nuna cewa daidai ne ka fito kan titi ka gaya wa shugaba gaskiya, ka faɗi abin da ba ka so wanda yake aikatawa. Sannan suka sake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'azamul jihadi kalimatu adlin inda sultanin ja'ir. Mafi girman jihadi shine faɗin gaskiya, faɗin magana ta adalci a gaba ga shugaba ja'iri. Wannan hadisi hadisi ne wanda Imamul Hakim ya ce hadisi ne sahihi, duk da cewa baya cikin Bukhari ko baya cikin Muslim. Sai suka ce wal muzaharatu, wayannan muzaharori da ake yi, iza kanat qad kharajat li ihqaqil haqq, idan ta zamo mutane sun fito ne domin su tabbatar da gaskiya, fa innaha tu'tabaru min a'zamil jihad. Kenan za a ɗauke ta a matsayin jihadi ne mafi girman jihadi. Hukuma ta zartar da wani hukunci ko ta fitar da wani matsaya, sai mutane suka fito suka nuna rashin goyon bayansu. Li'annahu yuraddadu fiha kalimatul adli wal haqq, domin a ciki ana maimaita kalmomi na adalci, kalmomi na gaskiya. Idan muka zo tattaunawa da munakasha akan adilla ɗin dai, za mu yi ƙarin bayani, kuma za mu yi ƙoƙari mu yi tarjihi mu ga cewa a gwargwadon fahimta su waye suka fi gaskiya. Bayan nan sai hadisin Abdullahi ibn Abbas. Hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda ya ruwaito dangane da abin da ya shafi ƙissar musuluntan Umar ɗan Khaɗɗabi. Cikin wannan hadisi shi ma akwai hujja ga waɗanda suke ganin yin muzahara halal ne. Akwai hujja ga waɗanda suke ganin yin muzahara halal ne. A cikin wannan hadisi yana cewa sa'altu Umara, na tambayi Umar, in ji Abdullahi ɗan Abbas, li ayyi shay'in summita al-Faruq, saboda menene ake kiranka al-Faruq, Umarul Faruq, raba gardama? Qala, sai Umar ɗan Khattabi ya ce, aslama Hamza qabli bi thalathati ayyam. Yace abin da ya faru shine Hamza ɗan Abdul Muttalib Ya musulunta kafin ni musulunta da kwana 3.